كريم كريم كريم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugaban wannan jami'a, Profesa El Nafati, manyan malamai, shugabanni, ƙungiyar ɗalibai, masu sauraro maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ake gani a yau wannan rana ta Asabar, 13 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo 23 ga watan uku 2024, a cikin wannan jami'a ta Gombe State University, an shirya kamar yadda aka saba tsawon shekaru domin faɗakarwa a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna fata abin da za mu faɗa da abin da za mu gabatar, Allah ya sa ya zama mai albarka, kuma Allah ya kare harshenmu daga kuskure, kuma Allah ya sa mu faɗa abin da ya dace. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa abin da za mu tattauna shine matakai na kawar da ɓarna a zamanin social media. Kamar akwai kalmomi guda uku wanda zan takaita su. Kowa dai ya san abin da ake kira social media, tunda kowa na hango mafi yawa wayoyi a hannunsu, kuma wayoyin nan mafi yawa Android ne, waɗanda suke shiga shafuka daban-daban. Yawan shafukan da tasirinsu da lokutan da aka bubbuɗe su da yawan al'umman da suke kai da ƙasashen da suka buɗe da tasirinsu ta ɓangarori daban-daban, wannan abu ne da duk wanda yake da waya a hannunsa yanzu baya da buƙatan kai masa dogon bayani akan wannan. Kuma kwanan nan wani rahoto ya fito cewa yawan mutanen duniya sama da biliyan 8, kusan kaso 75 na mutanen duniya suna kan social media, da malamansu da jahilansu da matansu da mazansu da na birane da na karkara da na ƙauyuka. Wato kusan kana iya cewa kenan kusan biliyan 6 da kusan ɗigo wani abu mai yawa suna kan waɗannan shafuka ko platform na social media. Kowa ka gani a cikin wannan shafuka akwai dalilin da ya kai shi, akwai abin da ya sa ya shiga. Wasu sun shiga ne saboda ilimi. Za ka ga shafukan da suka fi bibiya da abubuwan da suka fi amfana da shi ko suka fi tasirantuwa da shi ko suka fi mai da hankali a kai shine bincike na ilimi. A cikin waɗannan shafuka Akwai gurare da dama, wasu dubunnai ma, ko ma mu ce miliyoyin shafuka da suka mai da hankali akan ilimi da fannonin ilimin daban-daban, sawa'un ilimi ne na zamani, ilimi ne na ƙirƙire-ƙirƙire, ilimi ne na addini, ilimi ne na ita kanta fasahar zamanin. Wasu dalilin da ke kai su kenan cikin waɗannan wato shafuka. Na biyu, waɗanda suke shiga waɗannan shafuka domin wato harkar wasanni, kamar waɗanda suke shiga domin sanin manya-manyan kulob na duniya da manyan 'yan wasa da canje-canjen 'yan wasan da yadda ake buga ƙwallo ko ake yin wrestling ko ake kokawa da sauran wasanni na dambe, da masu shiga domin harkar fina-finai, sawa'un fina-finai ne na America ko na China ko na India ko kuma Nigerian film ko Hausa film ko abin da ya kama da haka. Abin da yake kai su cikin waɗannan shafuka, sawa'un shafuka ne da ake karantawa ko masu sauti ko masu bidiyo da hoto, duk waɗannan abin da yake kai su kenan. Da aka adres ɗinsu da dalilin shigarsu shine su ga waɗanne sababbin fina-finai aka saka, masu yin series na fina-finai, wanne ne sabo, wanne ne tsoho, wanne aka saki sabo, wanne ne aka yi nisa. Abin da yake kai su kenan, suke kashe data ɗinsu da lokacinsu domin su kalli waɗannan fina-finai, ko na gida ko na waje, sababbi ko tsofaffi. Sannan ɓangare na uku, waɗanda suke shiga waɗannan gurare domin abin da ya shafi harka ta kasuwanci, sun fi mai da hankali akan sababbin kasuwanni da aka buɗe a waɗannan shafuka domin gabatar da kasuwanci da canjin kuɗi da crypto da mines da sauran 'yan waɗancan da suka ce za su bani miliyoyin kuɗin nan, me sunansu ma? 'Yan mining da sauransu. Pi, 'yan Pi. To waɗannan su abin da ke kai su kenan. Ko ɗazu wata mata na ga text ɗinta cewa ta shiga wani shafi da nufin an kwaɗaita mata wasu kuɗi da za ta samu, ta siyar da kayan ɗakinta, ta ranci bashin kuɗi, ta tattara kuɗin mutane da yawa, ta tura, sai aka ture ta kuma. Ba wani bayani, yanzu an ma rufe shafin gaba ɗaya. Yanzu ta shiga rikici, ta ma gudu daga ɗakin mijinta. Haka wasu mata su ma sun zo sun same ni a Kano, suka ce mun, "Malam, da ka gan mu nan, kusan dukkaninmu matan aure ne, amma a da. Yanzu duk aurenmu ya mutu, mafi yawan mu nan zaurawa ne malam a gabanka. Ba abin da ya jawo mana face wata da ta tallata kasuwanci a cikin wannan shafuka cewa za a samu riba. Muka siyar da kayan ɗakunanmu, muka karɓi rance a hannun jama'a, muka haɗa mata kuɗi wanda kuɗin sun kusan biliyan 1. Wannan mata ta yi musu alkawari za a siyo wasu kayayyaki na kasuwanci, ga ribar da za a samu, wasu za su zo daga China, wasu za su zo daga Dubai, wasu za su zo daga Turkiya, wasu za su zo daga kaza." Har ma dai aka fara labari da lissafin dokin rano cewa wannan kaya suna nan kwantena kwantena a kan ruwa, ashe suna cikin wannan mata. Da aka ƙarshe aka rasa wannan kuɗi, aka rasa wannan mata, har abu ya kai su ga shari'a, har ya kai su ga ta ƙi kamuwa ma a hannun masu shari'a ɗin. Ƙarshe dai mazansu suka ga kullum ana musu yawo da 'yan sanda da lauyoyi a gida, to wasu suka sake su, wasu kuma suka sallame su cewa su je gida sai sun ware wannan matsalar da suka faɗa kafin su dawo. Don haka suka nemi taimakon mu shiga domin dawo musu da waɗancan biliyan da waccan mata ta wawashe musu kafa da sunan za a yi kasuwanci a cikin wato social media ko kuma ta intanet. To wasu abin da ke kai su kenan, neman riba, neman kuɗi, neman kasuwanci mai sauƙi ta yadda za a samu biliyoyin kuɗi ana zaune a ɗaki. Da aka 'yan mining da 'yan Pi da 'yan kaza suna nan tili suna jiran tsammani da dokin rano. To sannan kuma akwai ɓangare na huɗu waɗanda su kuma abin da ke kai su waɗannan ɓangare shine maganan wa'azuzzuka da karatuttuka da kuma tafsiri da malamai suke gabatarwa. Domin yanzu bincike ya nuna cewa kusan malaman duniya kusan duka sun hau kan wannan social media, ko dai da sunan ɗalibansu, ko da sunansu, ko da sunan masoyan karatunsu. Da wuya ka buɗe YouTube ko ka buɗe wani shafi ko Facebook ko Twitter ko ka buɗe Instagram ko Telegram ko Makamantansu, ba tare da karatuttukan malamai ba, musamman a irin wannan wata na azumi. Karatuttuka suna ratsawa ko ina a duniya, wanda ma kun ga a kwanaki 3 da ya wuce muka samu wata gagarumar kyauta ta award daga ƙasar America, daga kamfanin YouTube, wanda suka gaya mana cewa waɗanda suke bibiyan karatunmu a wani shafi daga cikin shafukanmu, viewers ɗin sun kai kusan mutum miliyan 11.5. Sannan kuma mutum da suka yi subscribing sun kai mutum 100,000 ko sama da 100,000. Wannan yasa suka yi mana waya cewa za su turo mana da award, wanda mun nuna muku shi a kwanaki 4 da suka wuce na wannan ɓangare. To haka nan ma yanzu har an fara tunanin cewa yawan masu sauraron wa'azi da karatuttuka da ake gabatarwa da bincike ya yi yawa a cikin wannan fanni, hatta kai ma yanzu za ka iya cewa ana kanka kanka da yawan malamai waɗanda suke buɗe shafuka domin isar da saƙon Allah. Kuma wannan ita ce fatawa da Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya bayar, cewa ya kamata malamai su zabura su shiga cikin waɗannan kafafe domin amfani da su wajen da saƙon Allah da kuma gyara tunanin mutane. In ma ba ku yi amfani da su wajen isar da saƙon Allah ba, to wasu za su yi amfani da su kan wata buƙata daban. To haka nan akwai ɓangaren da kuma suke shiga wannan ɓangare domin harkar siyasa, su ne kamar ɓangare na biyar kenan. Abin da ke kai su waɗannan shafuka shine harkokin siyasa da harkokin mulki da abin da ya kama da haka. Shi yasa za ka ga a duk faɗin Najeriya ko ma faɗin duniya gaba ɗaya, da wuya ka ga wani shahararren ɗan siyasa a kowane irin mataki yake, matakan siyasan nan guda bakwai, tun daga kansiloli zuwa ciyamomi, zuwa 'yan majalisar jiha, zuwa 'yan majalisar tarayya, zuwa sanatoci, zuwa gwamnoni, har da ofishin shugaban ƙasa ma akwai mai bashi shawara akan harkar social media. Wannan ya nuna cewa hatta ita kanta siyasa kaf gabaki ɗayansu ta koma kan wannan platform ko ta koma social media. Wannan yasa za ka ga hatta zaɓe da ake yi, da sanar da zaɓe, da tasirin zaɓe, da abin da ya kama da haka, duk ya shiga cikin wannan ɓangare na social media. Don haka kenan ana taka rawar siyasa yadda ya kamata a cikin wannan ɓangare na social media. Sannan kuma ɓangare na shida shine waɗanda suke shiga wannan guri domin bibiyar labaran abin da ke zuwa ya komo a duniya. Wannan yasa dukkan manyan kafafen na labarai na duniya, tun daga BBC ne, Jamus ne, Amurka ne, abin nan Turkiya ne, Iran ne, Faransa ne, waɗanda duk suke da wakilci na yada labarai a duniya, za ka ga su ma duk sun buɗe shafuka akan wannan wato platform na social media. Kuma za ka ga labaransu sun fi saurin isuwa zuwa ga jama'a fiye da amfani da talabishin ko fiye da amfani da gidajen rediyo. Yanzu social media ta kusan rage ƙarfin rediyo da ƙarfin gidajen talabishin, saboda daga inda kake, a ko'ina kake, za ka buɗe ka ga labarai da abin da ya kama da haka. Saboda haka waɗannan ɓangare na social media shi ma ya shiga a ɓangaren labarai ingantattunsu da waɗanda ba su inganta ba ta ɓangaren wannan. Sannan akwai waɗanda suke shiga kuma ɓangare na bakwai, waɗanda suke shiga harkar social media, su kuma burinsu shine ɓangaren abin da ya shafi zamantakewar jama'a, kamar waɗanda suke buɗe shafuka ko su buɗe makarantu domin bayar da shawarwari akan harkar auratayya ko akan harkar zamantakewar al'umma. Za ka ga akwai shafuka, akwai makarantu, akwai kuma dandali da yawa da ake buɗewa domin bayar da shawarwari ga masu aure ko neman auren ko gyaran auren. Za ka yi ta ganin irin waɗannan kusan a ko'ina a faɗin duniya, da yare daban-daban, al'umma daban-daban sun koma wannan ɓangare, kuma ana tallata irin waɗannan. Kai, hatta masu harkar magunguna, in ka ɗauki ɓangare na takwas, za ka ga sun koma waɗannan ɓangarorin, sawa'un magunguna ne na likita ko magunguna ne da ake yin su da sunan addini ko kuma magunguna ne na gargajiya. Kai, hatta bokaye sun shiga wannan ɓangare. Daga har masu bugun ƙasa ma, su ma sun buɗe shafuka, mutum yana tallata shi boka ne, kuma ya buɗe shafi, yana da mabiya masu sha'awar harkar bokanci da harkar tsafe-tsafe da sihiri, har sihiri ma. Tunda yanzu ma na ga akwai wata jami'a a London ko a England wanda ta buɗe department don koyar da tsafi. Saboda haka yanzu tsafi shi ma ya zama wani abu kamar sanannen abu, ko kuma har an fara fitar da nan gaba za ka ji an ce ga profesan tsafi, ga doktan tsafi, ga likitan tsafi, ga wani ya yi digirinsa na farko da na biyu da na uku duk akan harkar tsafi. To da shi ma tsafin an masa gata a ƙasashen waɗanda ba su da addini. Haka nan masu ɗauke da aƙidu daban-daban, har waɗanda ma ba su yadda akwai Allah ba, duk sun koma kan waɗannan shafuka. Yanzu za ga waɗanda suke tallata a ce ba Allah da ƙungiyar shaiɗan, wanda har sun masa rijista, sun fara siyar da fom da ɗiban sababbin membobi waɗanda suke jiran shaiɗan, cewa ya kamata a jira shaiɗan kuma a yi masa ƙungiya, a rijistan mabiyansa. Har kai da ma ƙungiyar dujal, su ma suna da shafuka, sun shiga waɗannan ɓangare, suna kiran mutane su zo a haɗu a dafa wa dujal baya, a jira shi in ya iso a yi masa welcoming, a yi masa tutoci, a yi riguna, a yi ƙungiyoyi. Hakanan ƙungiyar fasikai da fajirai waɗanda suke yaɗa auren jinsi a tsakanin mace da mace, namiji da namiji, su ma suna da shafuka a wannan ɓangarori, kuma suna nan suna yaɗa waɗannan abubuwan ko ina a duniya. Suna da members, suna da ƙungiyoyi, suna da followers, suna da viewers, suna da masu comment, suna da masu liking, suna da masu bibiyarsu a cikin waɗannan shafuka. Su ma sun buɗe wato shafukansu suna tallata irin wannan. Haka nan gogaggun karuwai waɗanda suka ƙware akan harkar karuwanci da kawalci, su ma sun buɗe shafuka irin wannan. Wanda yake bibiyan wannan duk zai ga irin waɗannan shafuka. To kenan alheri da sharri da daidai da ba daidai ba duka ya tattaru ya shiga cikin wannan harkar social media. So da haka yanzu social media ta zama kamar ka ce duniya ce a tafin hannunka. A cikin duniyar nan akwai abu mai kyau, akwai abu mara kyau, amma fa kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ma'ana, inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. Tsuntsu in ya zo kore, sai ya duba ina korayen tsuntsaye suke, sai ya sauka a cikinsu. Idan ya zo ja, sai ya duba jajaye, sai ya sauka a cikinsu. In ya ga farare, sai ya sauka a cikinsu. Ma'ana, yadda zuciyarka take, yadda tunaninka yake, yadda lissafinka yake, yadda rayuwarka take, to da ka shiga social media akwai adres ɗin masu irin tunani irin naka. Kenan social media abin da ta shi ne haɗa gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa na mutanen duniya. Kowa ya ga abokinsa, ya ga ɗan uwansa, ashabul yamini ne ko ashabul shimali ne, ko fariqun fil jannati ko fariqun fis sa'iri. So da haka yanzu fasikin Amurka da fasikin Najeriya sun samu shafin sada zumunta, sada me za a kira shi, zumunta ko abin da ya kama da haka. So da haka ana iya ganin juna, ana iya musanyar ra'ayi, ana iya sanin membobi tsakanin waɗannan ɓangarori. Haka mutumin kirki da ke ko'ina a duniya zai iya haɗuwa da mutanen kirki ta wannan kafa. Mutumin banza ko'ina yake a duniya zai iya haɗuwa da mutanensa mutanen banza a cikin wannan. Saboda haka ba za ka iya ma social media hukunci da cewa guri ne, dandali ne na fitsara kaɗai ba. Haka ba za ka iya masa hukunci da cewa dandali ne na tarbiyya da gyaran tarbiyyar gaba ɗaya ba. Saboda haka ko me kake so akwai a ciki, ko me kake so akwai a ciki, kuma irin mutanen da kake buƙata za ka same su, tun daga waɗanda ba su yadda da Allah ba har zuwa waɗanda suka yadda da Allah, duk suna da shafuka kamar yadda za mu gani. Wannan matakai mun bibiye su ne bayan lokacin da aka sake dawo da ni a matsayin shugaban hukumar Hisba, sai muka ga abubuwan da muke so mu yi umarni da shi na kyakkyawan aiki da abubuwan da muke so mu yi hani na mummunan aiki duk sun koma social media. Kawalai sun koma, komai a social media ake haɗa shi. Zaka ba za ma ka ga mutum ba balle ka kama shi, ba za ma ka ga mutum ba balle ka yi masa nasiha. An buɗe shafi kamar wata Mero ƙanwar shedan, sunanta ina jin duk kun santa ko? Mero ƙanwar shedan, shafi ta buɗe, wani shafin nata akan WhatsApp, wani akan Facebook, wani akan kaza. Ta kuma ware 'yan mata shafinsu daban, zawarawa shafinsu daban, matan aure shafinsu daban. Waɗannan ɓangarori guda uku kowanne masu sha'awar shiga harkar duniya da fasikanci. Ita abin da take shine ki ɗauki hotonki mai kyau, ki kuma yi bayanin rayuwarki, Da shekarunki da inda kike da komai, ki tura mata. Bayan kin zama memba a cikin wannan shafi nata, kin zama ɗaya daga cikin mabiyanta, ita kuma za ta nema miki abokin hulɗa, sawa'un da mace zaki hulɗa ‘'yar uwarki kamar masu ɓangaren maɗigo, ko kuma da namiji zaki hulɗa, ko kuma wani ɓangare kike so na rayuwa. To ita wannan sana'ar ta kenan. Saboda haka kawalci take yi. Za a ɗauki mace daga ko'ina a kai ta ko'ina ba tare da ma mutane sun sani ba. Idan na gaya muku abubuwan da muka gani da abubuwan da muka ji da wanda muka yi ƙoƙarin hanawa da wanda ya faru aka gaya mana da abubuwan da muka gani, wani abin ƙwaƙwalwarka ba za ta ɗauka ba. Ko kun san yanzu saboda amfani da social media wajen tallata fasikanci da fajirci, hatta kai wani case da ya taɓa faruwa a gurinmu. Mutum ne yake zargin matarsa saboda irin yanayin da ya ga ta samu canji na rayuwa. Saboda haka sai ya kawo mana, ko kuma ya fara sanar da mahaifiyarta cewa shi fa bai gamsu da yadda take gudanar da abubuwanta ba, yana ga canje-canje da yawa a rayuwarta. Sai uwa ta kama faɗa cewa ana zargin yarta, za a ɓata wa yarta suna, ita ta wa yarta tarbiyya, tana kula da tarbiyyar yarta, bata san yarta da wani mummunan abu ba, kawai in sharri za a yi mata a rabu. Ya ce a'a, ba maganar rabuwa. To haka suka zo gurinmu domin neman shawara. Mu kuma sai muka yi amfani da ƙwararru akan harkar bibiyar wayoyi da kuma bibiyar shafuka da bibiyar networking da ake amfani da shi. Saboda haka muka karɓi lambobinta, muka yi amfani da wasu jami'ai ƙwararru waɗanda suka ƙware akan wannan fanni domin a nemi izini, court order, ko a nemi a ci gaba da bibiyan wayoyinta. Wato da muka ba waɗannan ƙwararrun aiki, suka ce mu ba su wata guda. Bayan wata guda ya cika, suka zo mana da laptop. A ciki, wato ashe wayan nan duk abin da ka yi na sauti wallahi yana nan, duk abin da ka tura na saƙon rubutu wallahi yana nan, duk abin da ka tura na bidiyo ko ka goge yana nan, duk networking ɗin da ka yi amfani da shi a faɗin dukkan, ko na satellite ne ko na kamfanonin waya ne, ana da lokacin da ka buga da lokacin da aka ɗauka da wanda ka yi magana da shi da abin da kuka ce da mintunan da kuka ɗauka da sakan ɗin da kuka ɗauka da awanni da kuka ɗauka kuna yi. Yadda ka san dai a lahira an zo ɗin nan, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. To duk saƙon da ka tura baya goguwa. Shi yasa ma in zaka tura saƙo, bayan ka gama rubutawa, ka bibiyan shi sau uku, ka auna shi da addininka da aƙidarka da ibadarka da lahirarka da makomaka kafin ka saki, domin ka saki ba zai dawo ba ko ba zai gogu ba. Wato da aka zo da laptop ɗin nan aka ajiye, babar yarinyar nan ta zauna a nan, mijinta ya zauna a nan, ita ta zauna a nan, mu jami'an Hisba muka zauna a nan. Sai ya ce, ta ina za a fara? Na farko, ta ce tana da layi ɗaya, amma layi huɗu take da shi. Kowane layi sai da aka faɗi lambarsa, duk tana aka gano. Tana amfani da waya guda ɗaya, amma wayoyinta uku. Ɗaya yana da layi biyu, ɗayan suna da layi ɗaiɗai. Sana a tsawon wannan lokacin, duk wani sauti da aka tura ta waɗannan wayoyin, da duk wata murya da aka tura, da duk wani saƙon message wanda ya shiga ko ya fito, da duk wani bidiyo dogo ko gajere da aka tura, duk sai da aka yi downloading ɗinsa gaba ɗaya aka tattara shi a cikin laptop ɗin nan. Saboda haka ashe akwai wani kawali wanda yake zaune a birnin tarayya Abuja, shi kuma yana amfani da nasa na jihohi waɗanda suke bibiyan kyawawan mata waɗanda ko suna da aure ko 'yan mata ne ko zawarawa, irin waɗanda masu wannan ɓangaren suke buƙata, ta yadda za a nemo musu su, su yaudare su, su ɗau hankalinsu, su raba su da aurensu, su raba su da gidansu, a je a yi lalata a dawo gida ba tare da kowa ya sani ba sai Allah. Saboda haka aka shirya wannan. Matarsa ta taɓa yin tafiya ta sati 2. A tafiyar an ce ta je umara ne Saudiya, amma ko bata je, bata shiga Saudiya ba. Amma a jikin passport ɗinta an buga visa. A jikin passport ɗinta an buga tambari na immigration wanda ya nuna ta fita daga Najeriya. A jikin fasfot ɗinta an buga wato immigration na Saudiya da ya nuna ta shiga ƙasar Saudiya. Wannan na fita daga Najeriya, wancan na shiga daga Saudiya. A jikin fasfot ɗinta an buga alkhuruj, ma'ana custom ɗin abin na immigration ɗin Saudiya sun buga mata ta fito rana kaza, sannan immigration ɗin Najeriya sun buga mata ta shigo Najeriya kaza, amma ba inda ta je. Hadda abin da ake kira guziri, irin su dabino da ajuwa da zamzam da bagaruwa, irin guzin da ake su Saudiya, su ma duk anan aka siye su. Sannan duk zagayen da ta yi gabaki ɗaya ba inda ta hau jirgi sai zuwa Abuja. Zaka wannan sati 2 a gidan wani cikin manyan nan ta ƙare kwanakin, kuma aka dada ta ɗakin mijinta har da guziri ta gama umara, kuma duk ƙarya ne. Wato da aka fara zazzago abubuwan, mu kanmu sai muka dinga gumi, ga AC ga fanka amma muna gumi. Uwan nan ta yi tsit kamar ruwa ya ci ta. Wato mun kai wani zamanin da yanzu kusan in ka ji abubuwan da ke faruwa a cikin waɗannan ɓangarorin, sai ka waye gari kanka ma baka yarda da kanka ba, saboda abubuwan sun yi nisa, sun yi faɗi, sun kai yadda ba kwa zato. Wannan yasa da muka ga haka sai muka fara ɗaukan matakai na yadda za mu wayar da kan matasanmu, domin abin wannan ya fara tasiri hatta ga addinin mutane da ibadarsu, kuma abin ya fara tasiri akan makomar iliminsu. Harkar ilimi yanzu ta taɓarɓare, satar jarabawa ta yi yawa, rashin ƙoƙari ya ƙaru ta ɓangaren waɗanda suka shagala, tunanin ma ya zautu. Domin kamar yadda Muhammad Sakara a cikin Majinat Majarayat, wani babban malami ne a ƙasar Saudiya, ya yi rubutu akan tashattutul aqal, wato yadda idan mutum ya fara amfani ko ya zurfi a cikin harkar social media, ba abin da zai iya a duniya sai social media kaɗai. Saboda ba ma za a bakka kai tarkizi ka tsaya akan abu ɗaya ba. Akwai masu da ka fara wannan sai kaga wani ya shigo, da ka fara wannan sai kaga wani ya shigo. Shi yasa yanzu da zaka tambayi wanda ya awa 3 yana amfani da social media ko yana amfani da wani shafi, in ka tambaye shi me ka amfana da shi a awannin nan naka guda 3, bai sani ba. Kana tsaren kallon waƙa sai labari ya shigo, kana kallon ga masu notification nan kala kala, wannan kafin ka gama ganin wannan wani sabo an maka kilan ya shigo, sai ka koma kan wancan. Ka fara wannan sai ka koma wancan, ka fara wannan sai ka koma wancan. Saboda haka sai ka ga kawai lokutan ka lalata. Wani ƙwararren mai bincike kwanan nan a ƙasar Amurka ya ce, a England, yake cewa daga cikin abin da yake jawo wato baƙin ciki da damuwa hakke kai mutane suna rataye kansu a wannan zamani, daga ciki akwai shagala da ba da awanni masu yawa akan harkar social media. Domin za ka wayi gari tunaninka ya wargaje, kamar rasa kai me kake yi ne, me ma ka amfana da shi a lokacinka. Ma'ana akwai ɓata lokaci. Harkar ƙirƙire-ƙirƙire da harkar bincike da harkar ilimi da harkar ƙwarewa duk ba za ta zo ma mutumin da ya shagala da wannan abin ba. So da haka kenan akwai lalacewar addini, akwai taɓarɓarewar tarbiyya, akwai kuma taɓarɓarewar shi kansa ilimin, taɓarɓarewar shi kansa ilimin ta masu shagala da wannan. So waɗannan abubuwan guda uku kuma da taɓarɓarewar kasuwancin ma da sana'a. Yanzu san banza, saboda masu tallata 'yan damfara da suke tallata wa mutane hanyar samun kuɗi mai sauƙi, ta sa yanzu mutane sun daina kasuwanci. Kowa sai ka ganshi da wayarsa yana jira ta fashe, ko ka ganshi da wayarsa yana jira a crypto ko kuma a mining ko a kaza, yana ta rantsuwa cewa shi ya ga wani ya samu, wai ya ga wani ya rasa, shi ya ga wani ya, amma har yanzu abin nan a ido babu. Sai a ce ma kayi kuɗi amma fa intanet, ka tsiyace a intanet. Yanzu ga mutum ya hau yana dariya, sai gan shi kuma ya hau yana kuka. Me ya faru? Wasu lambobi ne ya ga sun karu suka sa shi dariya, waɗannan lambobin da suka ragu suka sa shi kuka. Ba fa komai a hannunsa. Saboda haka 'yan damfara da macuta sun shiga cikin wannan harka. Ƙwarewar ta kai yanzu kwanan nan aka sace ma wata baiwa Allah waya. Wayar gabaki ɗaya awa ɗaya aka sace ta.
Amma a awa ɗayan kafin a gano inda wayar take, duk kuɗinta da ke cikin akawun gaba ɗaya an kwashe. Duk wani abu da ke kan wayar gabaki ɗaya an goge. So lokacin da aka tashi farko ana sace wayar ta, aka yi maza maza a je a yi reporting, saboda ba ashe layin ya fi mahimmanci ma akan wayar, domin da an samu layin akwai lambobin da za a sa, nan take za a turo BB BB menene BVN ɗinka. Ana turo BVN ɗinka, kuma da BVN ɗinka za a iya kwashe maka duk abin da ke cikin wayarka. So har an kwashe kuɗinta ga baki ɗaya da ke cikin account. So haka macuta, 'yan zamba, 'yan damfara sun shiga cikin wannan harka, saboda sun ga mutane ba abin da suke so irin su samu kuɗi a huce, su samu kuɗi a banza, su samu kuɗi ba su je ko ina ba, suna ɗaki a zaune suna jijji wayoyinsu. Saboda haka ta nan ake sa mata da yawa suka sai da kayan ɗakinsu, samari suka sai da baburansu, suka sai da filayensu, wani ma kayan gadonsa gaba ɗaya da aka bashi ya siyar ya shiga domin ya samu kuɗi, kuma an wanke shi, an share shi, an goge shi, an ma goge shafin nasa. Saboda haka ya za mu mu ceto al'ummanmu na abin da za mu iya? To mun zauna da ƙwararru, mun kira matasan, domin yanzu matasan sun mafi ƙwararrun sani, domin mai yin abu ya fi wanda yake karanta shi a jami'a a matsayin theory. Muka kira ƙwararru, muka kira matasan, muka zo muka zauna cewa ya za mu yi mu iya tare abin da za mu iya tarewa, domin yanzu kamar duniyar ce ga baki ɗaya, in ma ka tare nan, nan abu ɗaya yake, in ma ka tare nan, nan abu ɗaya yake, in ka toshe can, can abu ɗaya yake. Saboda haka sai dai ka tare abin da za ka iya tarewa, amma babu wanda ya sa a duniya ya iya tare abin da ke faruwa a cikin social media. Sai dai kai ka tare kanka, ka tare wanda za ka iya tarewa. So mun fara da 'yan TikTok. TikTokers kusan mutum miliyan 23 ne 'yan Najeriya, mafi yawansu 'yan arewa, waɗanda suka shiga tsarin TikTok. Mun kirawo shugaban 'yan TikTok na Najeriya, mun kirawo matasa da suke shiga TikTok su zo su gaya mana, ko mu shawara da su ko mu tattauna akan yadda za mu juya harkan TikTok ta koma harkan neman ilimi da zumunta da harkar neman kuɗi na gaskiya da tallata kasuwanci da abubuwa dai masu amfani, har ma da su entertainment ɗin, abubuwan wasanni da abubuwan barkwanci waɗanda dai ba su shafi lalata tarbiyya da lalata addini da shiga ƙungiyoyin fasikai da matsafa da 'yan abin nan ba. To da aka sun ba mu shawarwari da yawa, muka yi amfani da waɗannan shawarwari muka gayyato, ina jin duk kun gani a social media, na gayyato maza da mata 'yan TikTokers, mun zauna da su mun yi shawara, kuma sun gaya mana abin da ma ba mu sani ba. Mu da muke gefe, akwai abubuwan da suka gaya mana mai zurfi a cikin wanda mu sani ba. Wannan yasa muka ga ba wata hanya da za mu iya bi a matsayinmu na ɗaiɗaiku mu iya tara wannan abu sai mun yi amfani da kamfaninnika. Suka ce mana akwai rules da regulation da su kamfanin suka sanya ma duk wanda zai buɗe shafi. Kuma based on wannan, maimakon malam sai ka bari mutum ya yi fasikanci ko ya yaɗa fasikanci ko an kama shi yana lalata 'ya'yan mutane ko yana hana su karatu ko yana kaza, ka kai shi kotu, alkali ya ɗaure shi wata 2, kafin ya fito ya ƙara followers. Saboda haka wannan ba hanya ce ta warware wannan matsalar ba. Abin da za a yi shine a zauna da kamfanin TikTok nan, a tattauna da su. Suna da reshe ko suna da branch a Lagos, akwai MD ɗinsu a Lagos. Saboda haka a yi ƙoƙari a rubuta masa takarda cewa ga wata hukuma daga cikin hukumomi waɗanda suke da goyon bayan gwamnati, kuma suna son su tsarkake tarbiyya, kuma su yi amfani da wannan dama domin hana faruwa abubuwa guda uku masu hatsari. Shine yanzu an fara tsokanar addini da zagin manzanni a cikin waɗannan social media. Sai ka ji mutum ya ɗura Annabi Isa ko Annabi Muhammadu ko Allah zagi. Saboda haka wannan zai iya haifar da yaƙi, zai iya haifar da tashin hankali idan rigima addini ta ɓarke aka yi amfani da social media aka ɗora musu baya. Sannan kuma ana maganan shigo da harkar ƙabilanci. Akwai wanda suka buɗe shafukan nan suke ta zagin Fulani, suke dangana musu ta'addanci, kuma suke kira cewa Hausawa da inda suke tare da Fulani su rabu a shiga yaƙi. Kuma waɗannan su ma suna nan suna ta waɗannan fitsara, har ta kai an fara ɗura ma Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo zagi da jihadin da ya yi da ayyukan da ya yi da tafan da ya rubuta, kuma duk ana amfani da social media. So da haka ya za mu dakatar da wannan, domin zai iya haifar da yaƙi da rashin zumunta da kawo fitintunu ta ɓangaren abin da ya shafi ƙabilanci da addini.
Sannan ɓangare na uku, ɓangaren tsaro ma, ita kanta harkar tsaro yanzu ta taɓarɓare ne. Daga cikin abin da ya ƙara taɓarɓare ta shine harkar social media da harkar wayoyi, domin yanzu informers ɗin nan su ma sun buɗe shafuka. Ana zaune a nan, ana cikin 'yan sanda ko sojoji ko immigration ko duk wani jami'in tsaro, da wuya ka rasa a cikinsu ba a samu informer na waɗannan 'yan ta'addan ba, tunda an samu a cikin sarakuna, an samu ma a cikin wasu malamai marasa imani ko waɗanda suka shigo da sunan malamai suna taimaka 'yan ta'adda. Kwanan nan an kama wani sarki. Na je Katsina, muna hira da gwamnan Katsina, ke gaya mana wani mai sarauta da aka kama, wanda shi 700,000 'yan ta'adda suka bashi, suka shigo suka kashe mutane sama da 30 a cikin abin nan ɗinsa. Lokacin da aka kama 'yan ta'addan aka azabtar su, suka ce ai mai garin, shi mai garin shi yake ba su information. Sun sai masa waya, sun sa masa layi, sun gaya masa lokacin da zai same su, yake cewa a shigo a kashe mutane. So lokacin da aka samu wannan information, sai aka gayyato shi mai garin. To akwai tsohon mai garin, shi ya riga ya tsufa, sai ba ma ɗansa yake gudanarwa. Da aka kamo dattijan nan, sai ce shi yau shekararsa kaza ma baya kan kujerar nan, amma yana da wakili, ɗansa yasa yake wakiltarsa. Aka kamo ɗan nan, da ya fara shan wahala sai ya bayani, ya fito da kuɗin da aka bashi, ya fito da layin da yake sanar da 'yan ta'adda su zo su kashe mutane. Wato lokacin da gwamna yake gaya mana wannan, hankalinmu ya tashi cewa shugaban al'umma, shugaban al'umma wanda zai iya ba da ransu don ya kare al'umma, a ce shi ake ba kuɗi ya ba wa 'yan ta'adda information su shigo su kashe jama'arsa. Malam, wannan musifar ta kai inda ta kai. So da haka kullum jami'an tsaron mu ƙwararru ne, gogaggu ne, sanannu ne, fitattu ne, suna da kayan aiki, amma wannan harkar ta informers ita take karya musu aiki. Duk inda aka ji labarin 'yan ta'adda suna gabas, kafin a je gabas ɗin wani daga ciki ya buga waya ya ce ku fa ana tafe. Saboda haka duk information ɗin da aka samu da wanda aka tattara domin a kai wa 'yan ta'adda hari ko a kama su ko a abin nan ɗinsu, sai ka ga cewa sun samu information sun bar gurin. Saboda haka akwai 'yan ta'adda, 'yan kidnapping a cikin jama'a saboda son kuɗi, akwai kuma na waje. To na cikin al'umman su suke taimaka na wajen, shi yasa har yanzu yaƙin ne ya kasa karewa. To kun ga ashe ta'addanci ma ya koma cikin harkar social media. So da haka suka gaya mana cewa abin yana da wahala, amma ɗaiɗaiku waɗanda muka ga suna yin abin da bai dace ba, akwai hanyoyi da ake bi da yawa a rufe shafinsu, a hana su ci gaba da yaɗa wannan abu. Domin wani a ɗaki zai zauna ya ƙirƙiri wata magana ya faɗa, kafin gari ya waye ya rikita duniya, ko ba inda yake ba. Tun aka toshe shafinsa aka hana shi amfani da wannan, sai a yi nasara. So mun rubuta musu takarda, kuma mun zauna da shugabannin, kuma har yanzu muna jiran response ɗinsu. Mun ma rubuta zuwa Singapore, wanda ainihin kamar shine cibiyar TikTok ɗin ta duniya, kuma muna jiran biza. Za mu ɗauki tawaganmu, za mu je mu zauna da su yadda za ka dinga jin ɗif idan kai zagi addini ko ka kawo fitina ƙabilanci ko kake haɗa yaƙi na siyasa ko kake haɗa fitina ko ake yin abin da duk da yake akwai abin da muka yi ittifaki da su a hana, akwai kuma abin da suke ga 'yancin mutum ne, kamar yanzu karuwanci misali, da waɗannan suna ga baya cikin abin da za su iya hanawa domin haƙƙin mutum ne ya fasikanci in yana buƙata. Amma abin da zai kawo fitina da zubar da jini da yaƙi da fitina da abubuwan da aka yi doka a kansu, muka ce to ai mu wannan abin da muke so mu hana ɗin, ai akwai doka a kansu. Suka ce to in akwai doka, mu rubuto musu dokar. Shin dokar ta jiha ce ko ta ƙasa ce? Muka ce ta jiha ce. To in kun yi a jihar ku kun hana, sauran jihohi kuma ya za a yi? In ma ka yi a Najeriya ka hana, to kuma Nijar da Chadi da Kamaru da maƙotanmu fa, mutum ya koma can yana turo saƙon fa. So da haka abin kau da ɓarna ta hanyar social media ba ƙaramin aiki ba ne. To da kowa yanzu nan kace duk kun ganku nan, kowa aka ce ɗaga wayarsa yanzu nan, wayoyi kowa yana da Android. Shi yasa yanzu abin da ya fi komai kawo kuɗi a duniya harkar sai da wayoyi da sai da data da kuma harkar wato buɗe shafuka, su suka fi komai kawo kuɗi a duniya, saboda kowa yana ɗauke da irin wannan waya, wani biyu, wani uku, wani huɗu, wani ma bai san ai adadin wayoyinsa ba, to da kowace akwai abin da yake yi da ita. To wannan yasa matakan kau da ɓarna suke ba mu wahala ko suke ba al'umma wahala ko shugabanni.
Akwai wani da ke zaune a Amurka, yana aiki da wani babban kamfani na duniya waɗanda suke da irin waɗannan shafuka. Bayan ya ji waɗannan turka-turka da muke ta yi, sai kirawo ni, sai na ga lamba ce ta Amurka, sai yake ce min shi ɗan Najeriya ne, kuma Allah ya masa baiwa, injiniya ne, yana cikin waɗanda suke aiki a manyan kamfaninnikan nan na duniya. Sai turo min wasu videos da majalisar Senate na Amurka suka gayyaci shugabannin waɗannan kamfaninnikan domin su caje su bisa lalata musu tarbiyyan yara. Mai kamfanin TikTok ya je, mai Twitter ya je, mai Instagram ya je, mai waye, duka manyan kamfaninnikan nan na duniya an gayyace su wannan, sun amsa tambayoyi a majalisar sanatoci ta Amurka. In ka ga bidiyon, abin zai baka mamaki yadda Amurkawa suka yi fushi kan cewa ana lalata musu harkar tsaro, ana lalata musu harkar ilimi, ƙananan yara. Akwai ma wanda ya turo min ƙasashen Turai, haɗin kan Turai, sun buƙaci a basu wasu biliyoyin dollars saboda an lalata musu tarbiyyar yara suka ɗora waɗannan kamfaninnika. Yaran da ba su kai shekara 18 ba, harkar firamare ya lalace, harkar sakandare ta lalace, harkar ilimi a jami'a ya taɓarɓare, saboda in ba a samu asasin karatun farko ba, na biyun ma baya gyaruwa. Saboda haka kuma yara ba sa zuwa makaranta saboda duk an ɗora su akan waɗannan shafuka. Kuma an yi da su, duk yaron da bai haura shekara 18 ba kuma ba a ga izini ba, ba za a ba shi dama ya buɗe wannan shafi ba. Amma yanzu ƙananan yara ma duk sun buɗe waɗannan shafukan, sun iya shiga, sun iya buɗewa, sun iya bibiya, sun iya abokai, sun iya ƙawaye. Kuma an gina mu akan wani abu cewa kowa abin da yake so followers ɗinsa su yawa, masu binsa su yawa, ƙawayenki su yawa. Yawan ƙawaye kamar wani albarka ne. Sai ki ɗauko don haka wal mauquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akalla sabu, komai ƙawayenki ne. Kowa har takama kike da cewa ƙawayenki sun kai kaza, kana takama cewa abokanka sun kai kaza. Saboda haka kullum shafukanmu muna murna idan mabiyanmu sun ƙaru, ba tare da la'akari da me ya kawo su ba, me suke yi ba. Duk abin da muka gani ya ba mu sha'awa, sai mu shiga, mu like, mu subscribe, mu buɗe, mu shiga, mu nuna amincewarmu ba tare da mun san menene a ciki ba. Saboda haka, ya za mu bi matakai wajen tare waɗannan abubuwa? To, ga shawarwari guda uku. Shawara ta farko, Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a hadisi wanda aka rawaito daga Anas ɗan Malik. Sheikh Albani ya kawo shi a cikin Silsila Sahiha, shine mai lamba ta 1332. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Inna minan nasi nasan, inna minan nasi nasan mafatihu lil khair maghaliqu lil shar, wa inna minan nasi nasan maghaliqu lil khair mafatihu lil shar. Fatuba liman ja'ala Allahu mafatihal khairi ala yadayhi, wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi." Wannan hadisi kamar za mu iya amfani da shi wajen wato ba da shawara ga matasanmu maza da mata wajen amfani da wannan wato platforms ko kuma shafuka na sada zumunta da suka yi yawa a hannunmu. Kowa yana da shafinsa ko yana da mabiyin wani shafi. Annabi alaihi salatu wassalam ce, "Inna minan nasi nasan." A cikin mutane akwai wasu mutane, cikin mutanen akwai mutane, amma mutanen mafatihu lil khair, su mabuɗai ne na alheri, suna buɗe alheri. Duk abin da suka buɗe, ko na kasuwanci, ko na sana'a, ko na ilimi, ko na karatu, suna buɗe shi ne da nufin alheri. Mafatihu lil khair, maghaliqu lil shar. Sannan duk abin da suka san na sharri ne, suna kulle shi. Wato mafatih, maghaliq, buɗewa da rufewa. Ma'ana suna buɗe alheri, suna rufe sharri. Duk abin da kika san na alkhairi ne wanda kike amfana, to ki shiga, ki liking, ki comment, ki goyi baya, ki shiga ayi da ke. Shine mafatihu lil khair. Maghaliqu lil shar, duk wani abin da kika san sharri ne a kanki, ko akan iyalanki, ko akan familanki, ko akan rayuwarki, ko akan mutuncinki. Domin kullum abin da nake gaya wa mata da maza, mutuncinka fa ba naka ne kai kadai ba. Ke ɗin nan yanzu ki ɗauka mutuncinki in ya taɓo, ba fa ke kaɗai ne kika shiga matsala ba. Na farko, kin shigar da babanki matsala.
Domin zai zama yana sunkui da kai a lokacin da zai shiga jama'a, ana cewa ‘yarsa ce, ‘yarsa ce, ‘yarsa ce ta yi kaza. Za ki iya yin abin da zai shafi mutuncin babanki, ki sa ya dinga jin kunya shiga cikin jama'a saboda abin da kika jawo masa. Za ki iya yin abin da zai shafi mutuncin babaki, ki sa ta kasa shiga taro, ana zumɗe ana nuna ta ‘yarta ta yi kaza. Za ki iya yin abin da zai shafi mutuncin wato shi kansa aurenki, duk wanda ya zo aurenki a gaya masa abin da kike ko abin da kika yi. Zai iya shafa 'ya'yan da ma baki haife su ba. Wata rana ana hira da wata 'yar wasan Hausa da ta yi wani kuskure a rayuwarta ƙwaya ɗaya. Kuskure ta yi ƙwaya ɗaya a rayuwarta. Sai aka zo ana hira da ita, sai nake sauraron hirar. Sai aka tambaye ta, menene kika fi yin nadama wanda kika yi a rayuwarki? Sai ta ce, abin da na fi yin nadama idame ni a rayuwata shine na taɓa yin bidiyo na batsa, na yi tsirara zindir haihuwar uwata, na yi bidiyo na saki a duniya. Kuma kowa kusan ya gani, duk masu shiga social media sun ga wannan bidiyon nata. Ta ce, to wannan abin na yi nadama, na yi kuka, na je Maka na yi ɗawafi, Allah ya yafe min, amma na san al'umma ba za su yafe min ba su. Dalili, ta ce babana ya sha zagi akan wannan abin, ana nuna shi shine yarsa ta yi bidiyon batsa. Babata ta sha zagi akan wannan abin saboda ana nuna ta yarta ce ta yi kaza. Babata ba ita ta yi laifin nan ba, babana ba shi ya laifin nan ba, amma na jawo musu zagi. Ta ce abin yana damuna. Ta ce sannan abu na biyu, yanzu duk wanda zai aure ni, ko da na tuba, na gyaru, na zama mutuniyar arziki, mutuniyar kirki, wani yana nan da bidiyon nan dan sharri ya ƙi gogewa. Sai mai neman aure na ya zo, sai wani ya ce masa, kai ka san wannan ko wace ce? Ka san abin da ta taɓa yi a baya? Ita ce fa ta kaza, ga ma bidiyon. Kaga wannan auren ma kenan in zai yi ma yiwu. Ta ce in ma kuma Allah ya sa na yi auren ya tsallake, to zan haifi 'ya'ya. Waɗannan 'ya'yan da zan haifa wata ran za su shiga primary school ko secondary school, sun fara girma, za su yi faɗa da wasu yara. In suka yi faɗa da yaran nan, in ya je ya faɗa waye da ke kaza, ce ɗan gidan wance ne, a ce kai da Allah ƙyale shi, za mu baka labari, ba babarsa ta taɓa yin kaza ba. Saboda haka sai yaron nan aka yi masa gori a makaranta, aka nuna masa bidiyo na ina tsirara. Sai ya taho gida yana kuka, ya zo ya ce, ummi ke ce wannan? To me zan ce masa? Ya ce, ummi ke ce wannan? Me yasa kika yi haka ummi? Wannan ɗan nata duk shekarun da zai a rayuwa da duk abin da zai zama, sai an dinga aibata shi da wannan abin da babarsa ta yi. So haka wani abin kunyan da ake tsare mata, ake tsare maza ku yi, sai kun girma, kun yi shekaru, kun fara tara family, za ki ga wannan abin ya daki familinki gaba ɗaya, ya daki ƴan uwanki da danginki, ana musu gori da wannan, musamman kuma a cikin al'ummarmu da ba a manta sharri. Ba a manta sharri. Ko kana yaro ka saci akuya a unguwarku ko ka saci kaza, sai ranar da ka zama profesa ko ka zama shek ko ka zama limami, sai wani kana huɗu ba inna alhamdulillah, sai taɓa shi ya ce ɓarawon kaza ne. Ko ba haka ba? Al'ummar mu ba sa manta sharri. To al'ummar da kake rayuwa a kanta mai irin wannan tunani, sai ka yi taka tsantsan, ka yi addu'a, ka kare. Yanzu ta wayi gari yanzu ba ruwanmu da abokan 'ya'yanmu da ƙawayen 'ya'yanmu mata da su kansu matan aure. Kana ga mace gata a ɗaki ba ta fita, kana murna matata ba ta zuwa ko ina, ashe duk ta je ko ina baka sani. Duk duniyan nan ba inda bata je ba, amma ta social media. Kai kana murna ka riƙe kafafuwanta, ka mata aure ce, matar kulle ce, ashe kai ka kulle ta sana, ashe ita ta buɗe ta can. Ta buɗe duk duniyan nan ba inda ba ta da ƙawaye. Ana ta tafka ɓarna a cikin gidanka, kai kana murna matarka ba inda take zuwa, ashe ba inda bata je ba saboda waɗannan wayoyin. Kana fata 'ya'yanka ka kulle su a gida, sun dawo daga makaranta ko sun dawo daga jami'a, sun zo sun shiga ɗaki, kana murna alhamdulillahi ina da control akan 'ya'yana, ba sa saba mun, ba sa fita sai da izini na, ashe sun fita ba da izininka ba, sun shiga duniya ma baka sani ba. Wanda ya ce mun, ya ce ƙarfe 3n dare ya tashi ya ce kai bari dai ya zagaye duk inda 'ya'yansa suke. Wato yana zuwa ɓangaren matan sai kawai dinga ganin haske, gashi an kashe fitila amma kuma ga haske haka irin na waya. Ya leƙa, kowace ta shiga social media ana ta tafkawa. Wata tana yi da samari, wata tana yi da ƙawaye, wata tana kallon fim, wata tana kaza.
Ya tsaya ya shiru, ya ce ina, wato ni na ga na kulle ƙofa, na kashe fitila, na ba su ɗaki, ashe sun fita duniya ma ban sani ba. Wannan abin shine abin da yake tada hankali. Da haka shawara ta farko shine mu ji tsoron Allah, mu yi amfani da waɗannan abubuwa akan abubuwa masu amfani wanda za su amfane mu, sakamakon wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa inna minan nasi nasan maghaliqu lil khair. Akwai mutanen da su kuma duk abin alheri sai su kashe, su cire, su goge. Ba sa son su ji wa'azi, su ji karantarwa, su ji ilimi, abin da zai wayar musu da kai, ya koya musu sana'a, su dogara da kansu. Ba sa shiga waɗannan shafukan. Da sun gani ma sai su kulle ko su kashe ko su fita. Ko da wani ya yi adding ɗinsu, sai su cire kansu, saboda ba irin wannan ɓangaren suke so ba. Maghaliqu mafatihu lishar, amma duk abin sharri zaka ga an buɗe ana yi tare da su. To sai Annabi alaihi salatu wasalam bayan ya faɗi kashi biyun nan, masu buɗe sharri, shafukan sharri, wato abin nan, wato zaurukan sharri, domin su lalata tarbiyyar jama'a, su lalata ilimin jama'a, su lalata tsaron ƙasa, su lalata harkar siyasa da harkar zamantakewa da harkar zumunci da haɗin kai da son juna, su lalata. Amma kuma abin alheri suna faɗa da shi, suna kukkullewa. Waɗannan kuma suna buɗe alheri. Matasanmu ga su nan, duk nan da kuke gani an social media ne, amma na musulunci. Duk karatun nan da ake da wa'azin nan da ake, ko ina mai jin Hausa yake a duniya yana ganin waɗannan abubuwan, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa. Kun ga anan sun zama mafatihu lil khair, magaliqul shar. Sun buɗe ƙofofin alheri, jama'a su amfana da karatun da gashi ana yi a cikin Gombe State University, amma kuma ba iya 'yan Gombe State University ko da mu da muke zaune a nan bane muke kallo. Yanzu waɗannan kusan ko ina yanzu a duniya zaka gani, wani ya buɗe ta Instagram, wani ya buɗe ta TikTok, wani ya buɗe ta Facebook, wani ya buɗe ta kaza. Ana nan zaga ana ta comment, miliyoyin mutane suna kallon mu yanzu haka. Kaga anan an yi amfani da shi wajen mafatihu lil khair, maghaliqu lil shar. Nan abu na biyu, dole ne mu sa ido. Abin nan da ba a so, samari ba sa so, 'yan mata ba sa so, sa ido. To yanzu sa ido ɗin nan, ku anfusakum wa ahlikum naran. Sai mun sa ido akan iyalanmu, sai mun sa ido akan 'ya'yanmu, sai mun sa ido akan matanmu, sai mun sa ido akan matasanmu. A dinga shirya faɗakarwa lokaci-lokaci, ba sai shekara-shekara ba. Ana ɗaukan abubuwa da aka gani suna faruwa domin a wayar da kan jama'a, a nuna musu cewa akwai hatsari idan muka bari abin da ya tafi a haka. Amma fa abin ya zama kamar ruwan sama ne, kowa ya jiƙa shi, an faɗo ciki, an shiga ciki, an kuma shiga wani irin yanayi. Sannan abu na uku shine ta ɓangaren makarantu da majalisosin malamai da ɓangaren inda ake karantarwa. Kamar yanzu wannan jami'ar, ana iya ƙirƙiran wani shafi iya na jami'ar ne, iya na ɗaliban jami'ar ne, kuma ya zama akwai kulawa ta jami'a ƙarƙashin wannan shafin, wanda za a dinga control na abin da ke shiga da abin da ke fita, domin a ba ɗalibai dama, a ba wa malamai dama, a ba wa makaranta dama, a ba ƙwararru dama, ya zama shafi ne na ilimi da karatu da zumunta da wayar da kai da ilmantarwa da gogar da mutane su zama mutane na gari a nan gaba. Domin waɗannan shafukan, in ka duba duk tarihin ƙirƙirarsu, mafi yawansu daga makarantu suka fara, daga ƙungiyoyi suka fara, daga wasu jihohi ko wasu local government suka fara, wani ma daga gida ɗaya ne, wani ma da muka duba daga unguwa ya fara. Amma yanzu gashi an shigar da over 4 billion mutane suna kan wannan platform ɗin. 4 billion na mutanen duniya suna zirga-zirga akan wannan shafin, kuma daga mutum biyar ya fara. So ya kamata masu iliminmu, yanzu ilimi ba na theory a jikin allo ba ne kawai, ilimi ne na aiki. Me ka ƙirƙiro wa al'ummanka wanda za ta amfana da shi na ilimi? Wani hanya ka ƙirƙiro na ba da ilimi da koyarwa da wayar da kai da tare waɗannan masifu, mu tare iya abubuwan da za mu iya tarewa? So da haka waɗanda suke da ƙwarewa ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire a kan harkar wato networking da kuma abubuwa na duniya, Ya kamata su fito da dabaru mu fara ƙirƙiran shafukanmu, domin wa muka tallata su, muka yaɗa su, za su samu karɓuwa kuma su zama suna da control namu, ya zama an samu wato ɗan rage wasu abubuwan. Sannan ta ɓangaren hukumomi, hukumar mu a Najeriya ko gwamnatin mu a Najeriya za ta iya yin wani tsari da za ta zauna da dukkan masu shafukan nan, kamar yadda aka zauna da su a Amurka aka fa musu dokoki. Za a iya zama da su a matakin gwamnatin tarayya, domin matakin jihohi ba zai tasiri kamar na gwamnatin tarayya ba. Ya zama abubuwan da suke faruwa an suka tafi a haka, akwai tsoro akan halin da muke ciki. Yanzu mutum ɗaya sai ya tashi kawai ya yanke wandonsa, ya ɗaura a wuyansa, kaji yana ba shugaban ƙasa shawara. Ba fa wani mutum mai mutunci yanzu da ba a zaginsa a social media, an gaya muku gaskiya. Sarakunanmu an gama zage su, shugabanninmu na siyasa an gama zage su, malamanmu an gama zage su. Wani maran nan da ya rasa wanda zai zaga sai ce yau fa babansa zai zaga. Saboda tasirin da abubuwan nan suka yi da abubuwan da ake gani, kwanan nan muka sami wani yaro da iyanka babansa. Ba yankan baban ba ne, an sha yanka baba, amma shi wannan nasa yankan baban yana da wani nau'i mai ban tsoro. Akwai wata nau'i na wata ƙwaya da ake shigowa da ita, ake tallata ta a social media, cewa kana cikin damuwa ko tunaninka kana so ya sauri, ko tana ƙara zaka'i ko wayo ko hadda ko gyaran ƙwaƙwalwa ko kuma daidaita ƙwaƙwalwar. To irin wannan ƙwayar yanzu tana nan ta fara yaɗuwa tsakanin matasanmu. In ka shata sai ta canza maka tunani. Shi wannan yaro da ya sha wannan nau'in ƙwaya, sai ta nuna masa ai ba wanda ya maka alheri a duniya, ya kyautata maka a duniya irin mahaifinka, don haka yanka shi. Idan ka yanka shi, ai wanda aka kashe aljanna zai tafi, wanda ya kashe shi wuta za shi. Don haka ka yi wa babanka babban abin alheri in ka yanka shi, saboda ka zaɓa masa ya tafi aljanna. Ai kun ji hirar da muka yi da shi, abin da yaron ya faɗa. Ya ce shi ba wanda ya kyautata masa a duniya irin babansa, ba wanda ya masa alheri irin babansa, amma sai ya ga me zai yi, kawai bari ya masa hanyar shiga aljanna, shine yanka shi. Ya sa wuƙa yanka baban. Eh, sai ce baban ya yi shahada ya tafi aljanna, shi kuma zai tafi wuta. Ce ai kun ga, ya ce mu ai kun ga mala an yi abin alheri ko na yi masa irin abin da ya min, ya kyautata min, ni ma na kun ga shi sai ya tafi aljanna, ni in tafi wuta. Ƙwaya ce fa ta bashi wannan lissafin, dan ba a jami'a ya koyi wannan lissafin ba. Shi kansa aure yanzu ya zama hatsari, domin wani ya auro yar kidnapping. Ita ma kun ga mun yi hira da ita, ina jin masu yin social media za ku ga wata mata da muka yi hira da ita. Mu ba mun je kamo ta ba ne, mun je kamo yara da suke baɗala ne, sai kuma muka yi rab da ita. Da aka zo sai muka gano ashe wannan matar ita ta haɗa kai da wasu matasa, ta zo ta ɓoye kanta a Kano. Aka buga wa mijinta waya cewa an yi kidnapping ɗinta, ana buƙatar miliyan 30. Ita kuma ta gaya waɗannan cewa mijina mai arziki ne, zan yi ku yi kidnapping ɗina, in ya ba da kuɗi sai mu raba. Zura ka ta buga mijin waya cewa an yi kidnapping ɗinta, hankalin miji ya tashi, bawan Allah mai imani da son matarsa. Ashe yar kidnapping ce. Aka zo aka yi ta tattaunawa, aka tattauna tun ana miliyan 30, miliyan 20, aka dawo miliyan 10. A ƙarshe dai miji iya da zai biya don ya kuɓutar da matarsa, bawan Allah. Ashe bai san da matarsa a ciki ba. Allah ya taimake shi muka kamo ta. Muka zo sai gashi bayani ya fito cewa wannan matar an ganta a guri kaza, an ganta a guri Bama Road cikin Sabon Gari nan muka samo ta. Sai gashi ashe haɗa baki aka yi a cuci mijinta. Yaro shi ma an koya masa irin wannan. Akwai wanda ya kidnapping ɗin kansa, aka je aka ɓoye yaron da shi da abokansa, aka wa babansa waya 'yan kidnapping sun kama shi. Aka zo aka yi ta wahala, aka yi ta bi da 'yan sanda da anti-wane ne, anti-robbery, anti-kidnapping, aka yi ta bibiya. Ƙarshe bayan an saka musu kuɗin ko an kai musu kuɗin, da aka bibiyo su aka kama su, sai aka ga yaron ne ya haɗa kai da abokansa. To yanzu irin wannan abin da ake koyarwa, in aka lalata mana mata, aka lalata mana yara, nan gaba sai ka ji tsoron ma sai da bindiga ma za ku kwana da matarka a ɗaki guda.
'Ya'yanka kam sai kuma dai a tsinga ganin juna ta taga ko ta bayan gilas. Tunda aka nuna mutane in ubanku yana da kuɗi ku yanke shi ko ku sace shi ko ku sace kanku ku karɓi kuɗi, aka nuna mata irin waɗannan aƙida na san abin duniya, har za su zo su barbaɗa mijinsu wani abu ko su ɓoye kansu su ce an sace su don su karɓi kuɗi a nan mazansu. Ranar da ta gan shi da waɗannan kuɗin, tana iya haɗa baki da ɓarayi a zuwa kashe shi. Haka kun ga ashe yanzu da ake ta ƙarfafa harkar wannan, to dole sai gwamnatin tarayya ta shigo, a zama ana da control. Duk wanda aka ga yana yaɗa batsa, yana yaɗa fitina, yana kawo tashin hankali, kawai ya ji an rufe shafinsa, an goge, kuma an je an kamo shi. Idan ku aka yi sakaci da wannan ɓangaren, to siyasar mu tana ƙara taɓarɓarewa ta hanyar social media, addininmu yana ƙara taɓarɓarewa ta hanyar social media, wato tattalin arzikinmu yana ƙara taɓarɓarewa ta hanyar social media. Sannan kuma kamfaninnikan da suke gudanar da waɗannan harkokin, a tilasta musu su ɗauki matasanmu su zama su suke aiki a gurin. Domin yanzu haka akwai wanda ya aiko min takarda daga wata ƙasa cewa abin nan TikTok za su ɗauki ma'aikata a Najeriya, kuma yana roƙon mu tattara matasa da suka san harkar wato communication, su zama sun shiga cikin wannan ɓangare domin su taimaka mana wajen samun information da control. Domin sai kaga an zo hatta kamfaninnikan wayan nan, saboda wasu shugabanninmu ba sa sa ido akan wasu abubuwa. Yanzu misali, kamfaninnikan waya da suke da reshe a Gombe, wata ranka kai ziyara gurin ka ga wanne ne injiniyoyinsu, wanne ne ma'aikatansu. Biliyoyin kuɗin na hannunmu suke samu, amma ba su ɗabi 'ya'yan aiki ba. Biliyoyin kuɗin na hannunmu suke samu, amma ko babu wata gudunmawa da suke bamu wajen yin rijiyoyi da tallafin ilimi da tallafin karatu da tallafin lafiya da tallafin tsaro. Biliyan nawa suka hada suka ba gwamnati akan ta inganta tsaro? Biliyan nawa suka hada suka ba gwamnati akan ta inganta tattalin arziki ko ta inganta zaman lafiya ko ta inganta makarantu? Amma kuma kullun ta duniya biliyoyin kuɗinmu suna fita daga hannunmu suna shiga hannunsu. Mu ba haka ake a sauran ƙasashe ba. Zaka kun ga ashe kenan akwai ƙalubale na sai mun samu shugabanni masu kishi sun haɗa kai da waɗannan ɓangarori na social media manyan domin a sa ido kuma a amfana da yadda suke amfani da mu. Kuma duk wanda tarbiyyarsa ta lalace ko iliminsa ya lalace ko kuma aka yi ta'addanci da wannan shafuka, to ya kamata a ce a dinga shigar da su ƙara, ana claiming ɗin wasu biliyoyin kuɗi kamar yadda suke yi a Turai. Sun yi claiming kamfanin nan sai sun biya su biliyoyin dala akan cewa sun lalata musu tarbiyyar, ilimi ya yi ƙasa saboda ba yara ba sa zuwa makaranta, sun shagala da waɗannan abubuwa. Don gwamnatin tarayya ta shigo, malamai suka shigo, sarakuna suka shigo, manyan makarantu, aka samar da tsari na kulawa, watakila mu iya tara wannan. Yanzu China da daga gare su asali wannan abin ya fito, yanzu ba a yin ma wannan ɗin gabaki ɗaya a China. A Saudiya akwai limitation, an sa tsaro, ba komai za ka tura ita tafi ba, ba komai za ka buɗe ka gani ba. Akwai wasu fina-finai da wasu bidiyoyi da wasu kaza waɗanda an riga an sa musu muraƙaba. Da kayi yunƙurin buɗe sai ka ga kawai ka ta kashe, da kayi yunƙurin buɗe sai ga wayarka ta kashe, saboda sun ga cewa suka buɗe wannan ƙofar a wannan zamani da kowa ya zama mai bada labari ko ya zama mai bada magani. Yanzu harkar maganin nan kullun tsoro take bani, ba ƙwarewa yanzu a hakan harkar magani. Sai ka ji mutum ya ce yana da maganin cuta 100 ba ɗaya, shi dakta ne. Kowa ya zama dakta yana ba da magani, kowa ya zama malami yana wa'azi, kowa ya zama ɗan siyasa yana sharhi sharhi akan abin da ke faruwa ya je ya komo a Najeriya. Ni a ganina, ni a fahimta ta, yaron da ko firamare bai gama ba, ko sakandire bai yi ta kirki ba, amma yana ba wa jami'an tsaro shawara, yana ba gwamnati shawara, yana ba malamai shawara. Sarakan aka tafi a haka, shekaru suna tafiya, tunani yana lalacewa. Ba abu ne da za a gani a fili ba, amma kwakwalan da tunanin da lissafin da mafuskantar taɓarɓarewa take yi. Zaka akwai buƙatar mu sa ido sosai akan iyalanmu. Akwai abin da za mu iya, akwai wanda ba za mu iya ba, Allah ya iya mana. Kuma mu matakan nan na tarbiyya wanda malamai, shine abin da zan faɗa na ƙarshe. Matakan tarbiyya da malamai suke faɗa na cewa mutum na farko ya tabbatar ya koya ma 'ya'yansa da iyalansa aƙida ingantacciya, at-tauhid, tauhidi da aƙida sahihiya, da kuma darasi na musamman akan imani, don imani ne kaɗai zai cece mu a wannan lokacin da aƙida ingantacciya.
Inganta aƙidar mutane akan Allah da lahira, al'imanu billahi wal yawmil akhir. Wannan shine matakin farko. Abu na biyu, mu fada ƙarfi akan harkar ibada, a dinga ƙarfafa mutane akan harkar ibada da zuwa masallaci da kamsu salawati da yin azumi, da ƙarfafa yara da mata da al'umma, da gina masallatai da cibiyoyin ilimi domin a ɗauke hankalin mutane su shagala da ibada. Abu na uku shine harkar ilimi, ilimin nan na addini da na zamani. Alhamdulillah, yanzu ana ta buɗe makarantu da shafuka na koyar da karatun Ƙur'ani da koyar da tajawidi da koyar da Larabci da koyar da ilimin muka na zamanin ma, da masu kuma ƙoƙarin haɗa ma ilimin zamanin da na addini suna koyarwa. Irin waɗannan da suke da irin waɗannan ilimin yanzu, ba dan an ɗauke ka lecturer a jami'a ka ɗauka yanzu duniya ce jami'ar. Idan kana da basira, kana da ilimi, ɗalibanka su buɗe maka shafi kana karantar da duniya. Yanzu haka mafi yawan Turawa masana, kana cikin YouTube sai ka ji an ce ga wani professor masani a fanni kaza, amma ya buɗe channel a YouTube yana karantar da ɗaliban da ba su gane wannan fannin ba a duniya. Sai kaga ya samu followers miliyoyi a duniya da suke ƙoƙarin wannan fannin. Kai, har ma yanzu an fara yin zumunta tsakanin masu fannoni daban-daban, suna haɗewa su buɗe shafi, a ce wannan shafi ne na masana lissafi na duniya, suna da platform, suna shiga suna tattauna harkar lissafi, kuma suna taimakawa mutane a harkar lissafi. Wannan masana harkar kimiyya ɓangare kaza, waɗannan masana harkar kaza, sun buɗe shafi, sun tattara kansu a duniya, suna shigo da ɗalibai masu sha'awar wannan fanni. Wannan ma yana ci abin da yake taimakawa wajen ƙare ɗauke hankalin mutane daga bin shiririta. Kuma alhamdulillahi, lissafin da muka samu yanzu na ƙarshe cewa mutane sun fara dawowa zuwa ga Allah, musamman mata. Akwai bishara sosai. Bisharar da zan gaya muku shine wani abu da ya faru a Kano kwanan nan. Wani injiniya Nasiru daga jihar Katsina ya zo, muka gaisa da shi, sai ya ce min, "Malam, ba ni shawara, na yi masallatai, na yi makarantu, yanzu a ganin ka wani aiki kuma ya kamata na wa musulunci?" Sai na ce harkar bunƙasa ilimi, musamman na mata. Sai ce, "To me kake gani?" Sai na ce akwai yara mata da yawa da suka haddace Alƙur'ani izu 60, suna nan zaune a gida, iyayensu ba su da halin da za su ɗauki nauyin su ci gaba da karatu. To ka ba da tallafi mu ɗauki koda yara 10 ne su je su karanta wani fanni da muke ganin mata akwai buƙatar mata su yi shi. Sai ce min, "To ka tsara malam, ni kuma insha Allahu zan ɗauki nauyin." Sai na kirawo ɗalibai na ce musu ku sanar, ko kuma ni ya kamata in yi sanarwar da kaina. Sai na ce dukkan wacce ta san ta haddace Alƙur'ani izu 60 gangariyar tilawa, sannan ta gama secondary school, tana da credit 5, akwai English, akwai maths, akwai physics, akwai chemistry, akwai biology, sannan ta yi JAMB, ta samu maki daga 130 zuwa 170 zuwa sama, sannan kuma JAMB ɗin nata na 2022-2023, to ta zo cibiyanmu ta Darus ta Zamzam Educational Initiative domin a yi mata interview, za a ba ta scholarship na karatun nursing shekara 5 kyauta. Na ɗauka za a samu irin biyar ɗin nan, ko huɗu ko uku ko biyu ko ɗaya. Da muka sa ranar da za a yi, muka tanadi ɓangarori guda huɗu. Ɓangare na farko, security a bakin gate, waɗanda in suka zo sai kin nuna takaddun tukunna sun yi miki rijista. Ɓangare na biyu, waɗanda za su miki interview su tabbatar cewa waɗannan abubuwan naki suna nan, su yi arranging ɗin takaddun sosai. Na uku su ne waɗanda za su yi interview. Muka ɗauko ƙwararru daga Jami'an Bayero, daga colleges daban-daban. Wata ƙwararriya ce a maths, wata English, dukkan fannonin nan biyar muka nemi ƙwararri. Sannan muka nemi gangararrun alarammomi waɗanda suka taɓa wakiltar mu har suka zo na ɗaya a duniya, muka ce ku zo ku yi mana ɓangaren Ƙur'ani. Kun san mutum nawa suka zo? 370 da wani abu. Wallahi sai na ji wani farin ciki a raina, na ce, "A yara 'yan mata har 370 da wani abu suka zo da hadda Ƙur'ani." Dan da wacce ta san bata haddace wani abu ba za ta zo ba. Sai aka zo aka yi tsari, aka fara da ɓangaren hadda. Sai aka kasa izu 10n nan, izu 60, kowane izu 10 za a ja miki ja biyu, za a yi miki ja 12 kenan, don a tabbatar sama, ƙasa, tsakiya, gefe dukin iya. Da aka fara, malam, kusan sai yaran nan kusan dukansu akwai haddar, sai dai ɗan gyara-gyara kawai. A'a, mu da muke neman 10.
Sai muka ce to a duba waɗanda suka fi kowanne yawan maki, takardun suka fi kowanne cika. Malam, sai wata mu'ujiza ta bayyana. Duk yarinyar da ta fi cin maki a haddar Ƙur'ani, to kuma ta fi cin na boko. Duk wanda muka ga takaddunsu na bokon ya fi kyau, to kuma a ɓangaren haddar, haddarsu kuma ta fi ƙwari. Wato bokon, ƙur'anin ya taimaki bokon. Wacce ta ƙware a ƙur'ani ba ta faɗuwa a bokon, ta fi cin bokon. Sai aka ware 35 waɗanda suka samu high mark, kuma a cikin 35 ɗinan 10 za mu ɗauka. Muka kirawo mai university, Khadija University, don muna da private university yanzu sun kai kusan 10 a Kano, wanda da shi aka yi ya faɗi, shi ma ya taɓa bani yara guda biyu nan 'yan Gombe marayu, muka kai su, suna nan suna yin nursing su ma na shekara 5. Saboda haka muka kira VC ɗin, aka tattauna, suka gaya mana ƙa'idodinsu, aka haɗa mu da rijistara da waye da waye dai, duk aka gama komai. Ina gaya masa sai ya saka kuɗin gabaki ɗaya na shekara 5 na yaran guda 10. Sai muka cikin 35 ɗin sai muka zaɓi 10n. Da muka zaɓi 10n, sai muka yi musu waya, ku zo za a tattauna da ku domin kun samu nasara, za a je kuma a ga sauran sharuɗa da za a cika domin ku je ku fara karatu. Cikin waɗannan sai aka samu guda tara sun zo, ɗaya ɗaya ba ta samu wayar ba, ba a same ta a waya ba. Sai aka samu guda tara a cikin wannan 10n, sai muka ɗauko ɗaya a cikin waɗannan ragowan 25, sai muka cike. Sai aka musu interview, aka shirya su da iyayensu da wakilanmu, aka tafi jami'a, aka je aka gabatar da su, aka yi komai, aka yi komai, aka gama registration, aka gama komai, suka fara karatu, muka taho. Sai yarinyar ita wannan ɗaya sai ta samu labari daga baya, ita wacce ta samu, ita ma ita ce mafi ƙarancin shekaru a cikinsu. Sai aka zo aka ce mun ga wannan yarinyar bata samu ba. Da muka bincika, babanta kuma shine babban limamin unguwarsu. Sai muka ce to yanzu ya za a yi? Allah cikin ikonsa sai ga wani ya ce min, malam, kana Kano? Na ce eh. Ce to na shigo daga Niger State, zan zo mu gaisa. Na ce to Allah ka lafiya. Da ya zo muka gaisa, sai na ce yauwa, kafin ka tafi ga wani aikin alheri, kaji kaji kaji, akwai wata yarinya kaza kaza. Sai ya ce malam, an gama, a haɗa ni da jami'ar. Aka haɗa shi da shi. Nawa ne? Suka ce miliyan 4 da dubu 700 da wani abu. Nan take ya ɗauko waya sai ya transfer, ya ce mun kuma ga 100,000 a bata, gobe ta shirya ta tafi. Da na kira babanta nake gaya masa, sai ya ce malam, tsaya ne sujudu shukuri. Ya yi sujudu shukuri, ya kira babanta aka gaisa. Na ce ta shirya gobe ta tafi jami'a, ita ma ta je ta fara karatu, ga wani bawan Allah ya ɗauki nauyinta. Shi mai jami'a sai wasu magana, sai ga mutum biyu su ma sun bugo min waya, malam, cikin yaran nan 35 da suka rage, mu ma za mu ɗauki nauyin guda biyu, akwai abokina zai ɗauki nauyin guda ɗaya. Yanzu kusan waɗannan suna nan suna ta tafiya ɗaya bayan ɗaya, suna tafiya suna yin karatu. To sai na fahimci ashe duk da muke ganin wancan janibin mara kyau, to kuma akwai yara da suka dage suke yin karatu. Wani ma da na kai masa wata ziyara a wata jami'a yake ce min, malam, yanzu a ɓangaren medicine, ya ce abin mamaki mata sun fi yawa. Yace yanzu fa mata karatu suke zunzurutu, suna karatu sosai na bokon da na addinin. A to ai gashi yanzu ma abin mamaki muna gani yar Gombe ta shiga gasar Qur'ani, ta zo na ɗaya a duniya. Wannan ya isa abin mamaki, ta zo na ɗaya a duniya. Kun ga ashe wannan ya kamata ku yi gasa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisat, mutanafisun alqur'ani, mutanafisat kuma iktibasi. Ma'ana ku dage mata, ku yi ƙoƙari, ku mai da hankali cikin harkar ilimi da sana'a. Kar ku bari wasu yaudare ku, saka ku a cikin wasu ƙungiyoyi, a ziga ku, a raba mu da ku, a raba ku da iyayenku, a raba ku da al'ummanku, a raba ku da addininku, a raba ku da tarbiyyarku, a raba ku da hijabinku, a raba ku da al'ummanku da ƙabilanku da yarenku, a sa ku cikin wasu al'amari mara kyau. Haka muna fata samari ko kuma dama ku kullum muna tare da ku, tunaninku da kwakwalenku suna nan muna bibiya. Saboda haka muna fata a ci gaba da yin wannan ƙoƙari. Allah ta'ala ya shiga lamarinmu, Allah kuma ya kawo mana sauƙi, Allah kuma ya tare mana tarbiyyar al'ummanmu. Allah kakka bari wasu munanan, wasu mugayen mutane su lalata mana tunanin matasa, mazansu da mata. Allah ka sa wannan abu ya zama amfaninsa da za mu yi amfani da shi ya amfane mu a duniya da lahira. Allah kuma ya tsare mu daga inda za mu yi amfani da shi ya cutar da mu a duniya da lahira. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba da lada. Inda ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.